Kasance tare da samun bayanan dukkanin abin da kake so dangane da duniyar dambe. Ku kasance da ɗaɗaɗan wasannin gargajiya na dambe, wasan Hausawa masu ƙayatarwa a duk inda kuke a wayoyinku na hannu ko kuma kwamfutocinku.
Mai sauraro, barkamu da warhaka, ka misali ne ke farin cikin sake kasancewa da kai a cikin wannan shiri na Duniyar Wasanni daga sashen Hausa na Radio France International, RFI. Shirin a wannan makon zai nazari ne kan ci gaban da aka samu a ɓangaren wasan damben gargajiya. Wasan damben gargajiya na daga cikin wasannin da a da ake yin su domin nishaɗi ko neman suna ko kuma nuna jarumta, musamman a ƙasar Hausa. Sai dai lamarin ya sauya, inda a yanzu wasan ya zama sana'a da mutane da dama ke amfana da ita, kama daga su kansu 'yan wasan damben da masu shirya wasannin da kuma masu sana'o'i daban-daban da ke amfana da wannan wasa na dambe. Aminu Kaura Goje shine shugaban ƙungiyar dambe ta Najeriya, ya ce akwai sauye-sauye da dambe ya samu a yanzu, lamarin da ke tabbatar da an samu ci gaba, kuma yanzu 'yan wasan dambe suna samun kuɗi ba kamar na baya ba, domin har albashi ma mai kyau gare su a wannan lokacin.
Damben gargajiya dambe ne wanda yake shi ne wasanmu na gargajiya mu ƙasanmu Najeriya, wanda kuma kowa ya sani inda mutum na kallon shi yau da gobe, yau da gobe, ya san da cewa zuwa wannan lokaci dambe ya samu albarka kuma ya samu ci gaba. Saboda dalilin da ya sa na ce maka ya samu ci gaba, mu ne ƙungiyoyin dambe muke ɗauko ɗan dambe. Idan muka ɗauki ɗan dambe muka ba shi 100,000, to ina sa ran kila wata zai yi ko wata 2, wani ma sai ka jingar da shi wata 3 a 100,000, saboda yanayin abin da ake samu din bai ishi abin da za a biya su ba, a biya musu kuɗin ɗaki, a biya musu kuɗin magani. Amma haka nan dai da daɗi da ba daɗi muka ci gaba da riƙo. Allah Ubangiji ya kawo yanzu dambe ya yi albarka, saboda yanzu a cikin harkar dambe ƙaramin mai ɗaukar ƙaramin albashi shine mai ɗaukar naira 370,000, irin su Dogo Mai Takwasara, irin su Alƙanin Bello suke ɗaukar naira 570,000. To ashe ko kaga lalle lalle za mu yi bugun gaba, kuma za mu yi nuni da cewa lalle insha Allahu dambe ya samu ci gaba.
To koya su 'yan wasan damben a wannan lokaci ke kallon irin wannan ci gaba da shugaba Aminu Kaura Goje ke cewa an samu?
Sunana Alasan inkiya ta garkuwar bagon 'yan sanda. Jamus mana iyalan Mamman 'yan sa'in na ko dan ba ko faɗa ko mu kwana bayan kanta. Kai, gaskiya dambe yanzu ta zo da ci gaba sosai. Da 'yan damben da sun yi damben asiri ake cewa me, amma yanzu ake damben kuɗi. Dan da yanzu ɗan dambe za ka ga damben 100,000, 50,000, 200,000. Yanzu to ga kuma babban ci gaba ya zo, wannan Warriors ɗin sun ƙara shigowa. Eh, hatta kai ma yanzu to dan dambe fa abin da yake ɗauka, wani yana ɗaukar 500, wani 300, wani 400, ga allowance ɗin 110, wani 170. Eh, to yanzu ba kowane mai aikin gwamnati yake samu wani ba, dan ba ta samu ci gaba sosai yanzu.
Ni sunana dai Bagon Alikawaji, ɓangaren Gurma da wanda an kaifa a birnin Kebbi, ba gudu local government, Bagon Alikawaji kenan wanda an kaifa Kawaji. Dambe ga alama za mu samu ci gaba, saboda da din ma akwai ci gaba, amma ba ɗaya ke da na yanzu, saboda ai kaga da ban cewa ba a albashi amma ba a cika ba. To amma yanzu in ga yawancin rai mutum zai daɗe shina ta fama.
Suna na Garkuwan Duna. Gaskiya ina buga a ɓangaren kudu ne. Dan ba yanzu gaskiya ta kawo ci gaba gaskiya. Yaro dai matashi iri yana da gidan kanshi, ko yana da mota na gidan shi, ko yana da fili na kanshi. Kaga kuwa ai dambe ta ci gaba.
Sanin Gidan Ɗan Kande tsohon ɗan wasan dambe ne da ya suna, kuma a yanzu yana cikin masu horas da 'yan wasan dambe a Najeriya. Ya ce an samu ci gaba sosai, amma da gwamnati da kamfanoni za su ƙara shiga cikin harkar, da ci gaban zai fi haka.
Da ƙungiyoyi da 'yan dambe da mu tsofaffin 'yan dambe, wannan ta ana yi da mu gwargwado alheri, muna samu na abin da za mu ci, mu ruha mu asiri, mu taimaka ma da wanda da shi da wanda bai da shi, mu taimaka ma iyayenmu da 'ya'yanmu da iyalanmu. Dambe ya samu karuwa tun yanzu kaga dan dambe ko an buge ka ko ba a buge ka ba, sai an ɗauki naira 30,000 an baka. To kaga a taƙaice 'yan dambe sun samu ci gaba, amma mu abin da muka so, faman da muka so mu yi ta yi ga 'yan dambe, muna son gyara a wurin su, don Allah su taimaka su gyara irin shaye-shayen nan, su rage, su natsu, su zama mutane. Mutum wannan huɗu da ka shigo, ka yi ƙoƙari ka kulla wani abu, saboda in kai ne ba kai ba ne gobe. Mu abin da muka so, gwamnati ta shigo, kamfanonuka su ƙara shigowa, da sauran abubuwan 'yan jaridu da komi da komi da muke tare da su, abun na ƙara daga abun ne ya ƙara ƙaimi ya ci gaba, saboda in ba wannan ba wannan ba da za a dole sai wani ya tallafa mu wani wanda zai ci gaba.
Su ma wasu masu sha'awar kallon dambe sun yaba da nasarorin da aka samu a wannan lokaci.
Sunana ɗan buga garkuwan tafi da Argungu.
Ina goyon bayan Gurmaɗa ne. To, a halin gaskiya dambe yanzu akwai ci gaba. Al'adar mu ta Hausa Fulani ba mu da wata wasan gargajiya wata ta rage kamar wasan dambe, ita ne ta rage mana. So kuma ita ne yaran mu za su yi su samu 100,000, 50,000, 200, 500, har ka ci mota, ka ci mashin. To kaga mu ci gaba ne a wajen mu. Masu damben da suna yi saboda su yi suna ne. Su ko masu damben yanzu yara ne, yaran zamani, suna yi saboda su samu kuɗi ne.
Sunana Aisha Muhammad. Ina bayan Arewa ta gaskiya. Gaskiya akwai ci gaba sosai, ci gaba mai da dama ma. To gashi nan dai komai yanayin na da ba iri ɗaya ba ne da na yanzu. Komai ya canza. Damban ma ya canza, tsare-tsaren da aka ɗauko na yanzu da na da ba ɗaya ba ne.
Kiɗin baleri arnan Mafara, duna kiɗin ganaka ya wuce dambe wanda da koko riƙon gari aka yamma.
To ko waɗanne irin tsare-tsare ne ƙungiyar dambe ta Najeriya ke shiryawa don ganin ta shigo da su cikin wasan? Ga abin da shugaban ƙungiyar Aminu Ƙaura Goje ke cewa.
Muna nan kullum cikin ƙara gyara muke, kullum cikin ƙara sake tsari muke. Gargajiyar nan dai ba za mu bari ba a batta. Dole ne, ita ce tushe, ita ce sallah, amma muna so a samu ci gaban da ƙwallo ta samu, kamar yadda 'yan ƙwallo ke shiga duniya suna ƙwallo kuma suke samun sapota 'yan kallo. To haka mu ma muke takama da damben nan, insha Allah zai zama haka. A halin yanzu kowane mai gidan dambe da ka sani yana jama 'yan dambe kunne akan shaye-shaye, kuma muna hana su, har doka ma ta kama muke sa musu. Idan muka gane ka kana shaye-shaye, to a cikin albashin ɗin da ake baka za a cire maka wani abu don saboda ka ji zahi ka daina shaye-shayen. Shi yasa kake ganin cewar kamar yadda ka sani yanzu haka ma makaranta na nan muna gina state daban-daban wanda za a ɗibi 'yan damben nan su ci gaba da karatu saboda su samu ilimi, kuma suna karatun ana biyan su albashi. To ka ga ashe in Allah da dambe ya ci gaba, ga makaranta inda za su shiga su training su karatun Alkur'ani, Islam, ga inda za su yi karatun boko, ga kuma inda za su je su sauka lokacin training din dambe su je su training din dambe. To ka ga ashe dambe ya samu ci gaba. Kuma ina ƙara kira ga jama'an Najeriya, wannan wasan dambe su sani wasanmu ne na gargajiya, su diba tsaf, su diba su ga yadda ake kokowa a Nijar. Akwai gwamnoninmu wanda suke makwabtaka da Nijar, za ka ga in ana kokowa sama da gwamna uku ko huɗu na Najeriya ya je kallon kokowa. To abin da muke so mu ma damben gargajiya da sarakunan gargajiya da gwamnoninmu su riƙa zuwa kallon nan don saboda su a haɗu ƙarfi da ƙarfe a haɗa gwamnati ta shiga a samu ci gaba.
Aliyu Muhammad ɗan jarida ne mai sharhi kan wasan dambe, shi ma ya ba da sauye-sauyen da aka samu a wasan dambe a yanzu.
Yanda dambe ta ci gaba, bambancin ci gaban damben yanzu da kuma da shine da ɗan dambe ba shi da albashi. To amma yanzu za ga ɗan dambe ya samu albashi. Da a wannan kara da suke ɗora wannan zare ɗin za ga sai an sa kwalba, an sa menene, an sa wani abu da wanda zai jiyo mutum ciwo. Amma yanzu wani sa idan ka kalli ɗan dambe ma ba za ka gane shi ba a fuskarsa, za ka ce wani mutum ne wanda yake ko yana babban kasuwanci ko abin da ya kama da haka yanzu kenan. Amma da in ka kalli dan dambe zaka in ka kalli zaka gan shi kaman wani barawo ko na saboda an bubbuge shi a fuskar duk fuskar saraunuka. Amma yanzu babu wannan. Sannan ta fannin ci gaba kuma wajen samun alkhairi shine za ga yanzu dan dambe mota hawa yake shiga, zaka kamar yadda yan wasa na ƙwallon kafa suka zama celebrity, ga dan wasa da motarsa zai zo dan wasa da motarsa. To haka yanzu yan dambe za ga dan dambe ya zo gidan wasa, gidan dambe da motarsa, ya tube ya shiga gidan dambe. Kaga an samu ci gaba akan da yanzu. Sannan abu na biyu, a su 'yan dambe da suke ake ganin suna harkar shaye-shaye, yanzu akwai ci gaba da aka samu na ƙungiyoyin na dambe suna sa ido sosai wajen wannan ɓangaren shaye-shaye. Idan aka dan dambe yana yawan shaye-shaye, za ka ga an sa masa doka, an tsaye da shi, wato za a ba shi kamar suspension kamar na sati 2 ko 3 wanda ba zai buga wasa ba. Kuma a ce kaga dan dambe zai kamar sati 3 bai buga wasa ba, shi a wajensa ba ƙaramin illa ba ne. To wannan shine ci gaban da aka samu a yanzu maimakon da.
Ai jama'a, duk wanda bai ga damben shago bana da sauran kallo. Duk wanda bai ga damben shago bana da sauran kallo, mutum yana da aiki baya. Ya te zaka duniya kamar bai zo ba, kamar zuwan kare ga aboki ko ya ƙaura ba a gabar.
Da haka ne ko muka kawo ƙarshen shirin Duniyar Wasanni na wannan makon. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman ma Aminu Sani Sado, Ibrahim Tukur Kefi ya ɗaukan mana shirin.
Ka misali ke cewa mu huta lafiya.